da zai dafa min gurin samu na ya ƙaru? Ko kuma yaya zan je in samu wani malami da zai dafa mun gurin kada a dakushe min arzikina? Wannan shi ne ke sa da yawa daga cikin 'yan kasuwa barin dogaro ga Allah, wanda wannan ya mamaye hankalinsu da zukatansu da yawa har ma suka manta abin da aka halicce su saboda shi. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai don su bautata mun. Babban lamari jagora a cikin bauta shine tauhidi, domin an samu tauhidi da abin da aka rasa mai sauƙi ne, idan kuma babu tauhidi babu komai. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa a shirka da shi, duk wanda ya mutu yana shirka to Allah ba zai yafe ba. Ka saki layi saboda kasuwa, kasuwa ta yi nauyi, samun da kake baka jingina shi ga Allah ba, kuma lokacin da ya rashi ya zo maka shi ma baka jingina shi ga Allah ba. Zaka sai ka ga wanda kake tuhuma shi ne yake ma ƙulumboto, ko shi yake so ya talauta ka. Wani ya taɓa kira na ya ce wasu ne suka saka shi a gaba suke so sai ya talauce sai ya tsiyace. Wanda ke da irin wannan ƙuduri, sannan kuma Allah ya jarrabe shi da buɗi, sai ka ga waɗanda kake zargin su ne ma sai ka ga su suna samu, kai kuma baka samu. Me zai sa faru? Sai baƙin ciki, sai damuwa, sai kasa bacci, sai ka sai da wancan, ka sai da wannan, ka ga wajen wanda malami za ka je, sai ka ga ka rasa duniyar, ka rasa ɗan abin da ka rasa, sannan kuma ka mutu kana shirka. Allah kuma ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kuma ka ƙara rayuwarka tsakanin malamai 'yan damfara. Wani in ka je sai ya ce ma ai wurdin da za a ja da sabon kuɗi ake jansa. Haka yi sa ka neman kuɗi, neman sabon kuɗi naira miliyan 1. Ta wahala sabon kuɗi, ko shi kuma ba sabon kuɗin yake so ba, a'a kuɗin yake so. Sai ce maka ai wannan wurdin yanzu in ya ce maka bashi miliyan 1 kuɗin aiki sai ka ga yayi yawa, amma sai ya ce ai wurdin da sabon kuɗi ake ja tunda buƙatar ta kuɗi ce. Kaga dole ka je ka samu. Allah ya samu dace. Bayan harka ta arziki, harka ta samu ko ta rashi, ɓangare ne mai muhimmanci daga aƙida. Harka ta samun ka ko rashin da harka ce da an riga an gama da ita. Ubangiji ya riga ya zartar da wannan lamarin. Allah ya ba da garanti akan arziki irin wanda ya kaddara maka, mai yawa ko ɗan kaɗan, an riga an gama da wannan. Ba kai ba ma duk wata halitta, musulmi ne ko kafiri ne, babba ne ko ƙarami ne, mace ce ko namiji ne, mutum ne ko aljani ne, tsuntsu ne ko dabba ne, mai rauni ne ko mai ƙarfi, mai girma ne ko ƙasƙantacce, Allah ya riga ya gama wannan lissafin. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba a doron ƙasa face arzikinta yana gurin Allah. Wa ya'lamu rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ya san makomarta, Allah ya san mazauninta, wannan an riga an rubuta a cikin littafi. Ubangiji ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Arzikinku yana nan a rubuce a sama, ko kuma arzikinku yana saukowa daga sama, wa ma tu'adun, da abin da aka yi muku alƙawari yana nan Allah ya rubuta a lauhin mahfuz. An aji duk abin da aka yanka ma Allah ya riga ya rubuta a watan. Fa wa rabbis sama'i wal ard, Ubangiji ce ya rantse da Ubangijin sama, ya rantse da Ubangijin ƙasa, innahu lahaqqun, wannan lamarin gaskiya ne an yanki, misla ma annakum tantiqun, kamar yadda kuke magana. An gama da labarin samu, wallahi an gama. Aka yi mamaki, ka yi shekara 30 a kasuwa, wani zai shekara 1 baka gida ba, bai fi ka dabara ba, ka fi shi wayo, ka fi shi dabara, ka fi shi wayewa. Shekara 30 baka da gida, shi kuma shekara 30 ya sai gida, ya sai mota, wata ran ma shi zai baka kuɗin abinci. Wannan labari ne na arziki, Allah ya riga ya rubuta. Wani ya zo ya fara sai da shayi hankali a hankali, ya kuma kana nan da katuwar motarka, ana nan ana nan sai ka ga wasu 'yan shekaru, sai ka ga nisan ku da shi arziki kamar sama zuwa ƙasa ne. Ƙadiyya ce ta arziki, an riga an rubuta, an riga an zayyana, an riga an yi, an riga an aji. Gode wa Allah. Mu da Allah ya saka mu a cikin kasuwanci, kashi 90 ko 80 cikin samun mu halal ne. Da yawa wanda za ka gan shi da arziki mai yawa a cikinmu a kasuwa ya samu, Allah ne ya bashi. Wannan kaɗai ya ishe ka ni'ima a matsayinka na ɗan kasuwa, ko ka samu ko baka samu ba. Wani yana nan albashinsa na halal wallahi ba zai ishe shi ya ci abincin da zai ci a bakinsa ba shi kaɗai ba tare da iyalinsa ba. Ba gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya ma. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa hadisul qudsi wanda ya rawaito a gurin Ubangijin subhanahu wa ta'ala, ya ce ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya wannan zalunci ya zamo haramtacce a gurinku. Fala tazalamu ya ibadi, kada ku zalunci junanku. Wanda zalunci ya wuce akan harka ta neman arziki, ka je wajen boka ko ka je wajen wani malami ka ce so nake a hana wane samu, ko kuma wane ya tsaye min a gaba, ko so mu ɗaya da shi, yaya za a yi a hana shi zuwa kasuwa? In ya zo Abuja ya ji kamar yana kan wuta, sai dai ya koma gida ya zauna. Me za ka ce wa Allah ranar da aka tsaya za a yi hisabi? Me za ka ce wa Ubangiji? Kuma ka gode wa Allah akan ni'imar da ya baka? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce na haramta zalunci a kaina kuma na sanya shi ya zamo tsakaninku haramtacce. Shigowa ta na ji malam za yana magana akan amana. Ka ci bashin mutum, ka je ka ba da sunansa, a sa wani kwaɗo, a haɗa da wani tsubbace-tsubbace, a kulle a binne. Wai da niyyar cewa wai kada ya magana, wai a rufe masa baki. Don an rufe masa baki a duniya, wai kana tunanin za a rufe masa baki a lahira? Idan shi bakinsa bai magana ba, kai naka bakin shi zai ba da shaida a kanka. Taka kafar da ta je gurin wannan bokan ita za ta ba da shaida. Naka hannun da ya ɗauki kuɗi ya biya wannan bokan shi zai ba da shaida. Yawma tubla sara'ir, ranar da ba ka da abin da za ka biya, kuma sai an biya. Mai yiwuwa ka gina masallaci ya zama na banza, ka gina makaranta ta zama ta banza, ka yi azumi ya zama na banza, ka yi sallah ta zama ta banza, cakume ka a cusa auta. To dama kai da kake zuwa gurin boka, dama ai ba tauhidi ma. A ga dama duk wancan ayyukan ma ba su da amfani. In sai kuma haƙƙin mutane kuma wallahi sai ka biya. Allah ya samu dace. Ubangiji subhanahu wataala ya ce kullukum dallun, dukkan ku batattu ne, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar.
To fastahduni, ku nemi shiriyata, ahadikum, in shirye da ku. Ya Allah, ka shirye da mu. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu. Bayina, Ubangiji dukkan kuma yunwata ne sai wanda na ciyar. Fastat'imuni at'imukum, ku nemi in ciyar da ku sai in ciyar da ku. Komai na Allah ne, arziki, abinci, sutura. Ubangiji ya ibadi kullukum arin, dukkan ku zigidar kuke, illa man kasautuhu, sai wanda na lallabawa riga. Ya Allah, ka lallabe mu da rigarka. Ubangiji ya ce fastaksuni, to ku nemi tufatarwa ta, aksukum, zan tufatar da ku. Sannan Ubangiji ya ce ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil laili wan nahar, kuma masu kuskure ne dare da rana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, kuma ni ina gafarta zunubi gaba ɗaya. Fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi yafiyata in yafe muku. Kaga kai da kake dan taba gulumboto har yanzu baka makara ba, akwai sauran ƙofar tuba, koma ga Allah. Yadda samun ka Allah ne, rashin ka Allah ne, ka dogara ga Allah, ka bar harkar bokaye, ka bar harkar malamai, ka fuskanci Ubangiji, ka mai da lamarinka a gare shi, ka mai da tsaro na rayuwarka ga Ubangiji. Ba wai idan ka yi kadangare a ofis ɗinka da tashi kawo mota ka tafi Haɗeja ba ko Guru ko ka haura Nijar, in ce akwai wani malami a can, wai ka ga wai kadangare a ofis, ina ruwanka da shi? Dangare a ofis ɗinka to yi maka me? Abinci yake nema, me bi ka ci abinci ka rage kayar, Allah ya je hoshe ci, kuma shi kenan ka ganshi sai ka tsorata. Kai ma ka je a baka wani lakani, ka zo ofis sai ka yi, ta ina zai amfane ka? Allah ya samu dace. Da haka a tuba a koma ga Allah. Ko da muke karanta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, wanda ya mutu yana yi ne. Amma kai ai kana da sauran numfashi, ko zuwa la'asar zaka mutu kana iya tuba, ko zuwa gobe ne ai kana da sauran numfashi, to ka tuba ka koma ga Allah. Amma in ka mutu akan shirka ne, wallahi ba afuwa, ba afuwa. Allah ya samu dace. Ubangiji ce ya ibadi lan tablighu darri fatadurruni, ya ku bayina ba za ku taɓa cutar da ni ba, ba za ku iya ba, balle ku cutar da ni. Walam tablughu naf'i fatanfa'uni, bayina ba za ku taɓa amfanar da ni ba, in ji Ubangiji, balle ku amfani ni. Haka duk abin da ake cewa a ba Allah, a bar saɓansa, to an yi saɓan ba cutar da shi za a yi ba, kuma an bi shi ba amfanar da shi za a yi ba. Sannan ya ce lau anna awwalakum wa akhirakum, ya ku bayina da na farko da na ƙarshe, tun daga annabi Adam har zuwa yanzu, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zama kamar zuciya ɗaya, zuciyar mafi tsoron Allah a cikinku. Ubangiji ya ce ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara komai a cikin mulkin Ubangiji ba. Sannan ya ce ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, su zamo zuciyarsu irin zuciyar mafi rashin tsoron Allah a cikinku, ma naqasa zalika min mulki shay'an, wannan ba zai rage komai daga mulkin Ubangiji ba. Da haka duk kafircin da zaka yi, duk tsafe-tsafen da zaka yi, baka cutar da Ubangiji ba. Sannan ya ce law anna awwalakum wa akhirakum, kuma da na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutane da aljanu, qamu ala sa'idin wahidin, su tsaya a bigire guda ɗaya, fasaluni, kowa ya roki abin da yake so, fa ataitu kulla insanin mas'alata, kowa a bashi mas'alarsa, kowa a taru guri ɗaya, kowa ya roki Ubangiji abin da yake so a bashi.
Iya burinka. Ubangiji ce ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan baya rage wani abu daga abin da ke gurina, illa kama yanqusul miqyatu, sai kamar yadda allura take ragewa, idza udkhila fil bahr, idan aka tsira ta a cikin teku. Mai allura take ɗebowa an kasa ta a teku. Sannan Ubangiji ce inna ma hiya a'malukum, ƙarshe dai ayyukanku ne da kuka aikata, uhsiha lakum, nake ƙididdige musu su, summa uwaffikum iyaha, Ubangiji ya ce sannan in saka muku. Faman wajada khairan falyahmidillah, wanda ya samu alkhairi sai ya gode Allah. Wa man wajada ghaira zalik, wanda kuma ya samu wani abu sabanin wannan, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kansa. Na haka duk wata qadiyya ta arziki Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya gama da ita. Na haka wallahi ko ka yi tsafi ko baka yi ba, kai ka dogara ga Allah ma shine kwanciyar hankalinka. Wani lafiya, tashi lafiya, ba abin da ya dame ka, kuma ka tashi digirgir. Ban cika so in ba da misali da kaina ba, amma ya kamata in bayar a wannan maudu'in. Ina gwarin fa gidan Malam Sa'adu. Da daddare ina bacci, ɓeraye guda biyu suka zo suka fita kaina da gudu. Wani ya wuce, wani ya sake wucewa, irin kwanciyar wajen nan. Sai na ji raina ya ɓaci. Sai na tashi na ɗauki katifa ta sai na koma ɗaki. Ina komawa ɗaki ashe akwai ƙadangare akan labule. Jangwala gwada. Tsakar dare kawai sai na ji pop, wani abu ya faɗo ma ƙirji. Ina ɗaga kaina sai na ƙadangare yana haka da kai akan ƙirjina. A lokacin da kuma ɓeraye sukurin daga ina? Daga waje. Na tashi na buɗe ƙofa na kori ƙadangare. Na ja ƙofa na rufe, abokin bacci na ya tashi ya ce aka yi na ci ƙadangare ne. Na kore shi ya fita daga ɗaki, na ja ƙofa na ci gaba da bacci. Ya kake gani idan aƙidar irin ta suwa na ci? Ba maki da yanzu bana nan. Shikenan kuma sai a kama rashin lafiya, a cayi ƙadangare ne, wallahi mutum zai kwana bai bacci ba. Da safe ka tashi baka da lafiya, a je asibiti a kasa gane rashin lafiyar. Cayi ai jifan sa aka yi, ƙadangare ne ya faɗo masa a kaza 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 kaza. Wallahi in aƙidar ka ba ingantacciya bace, wato duk abin da ya same ka a duniya irin fasar da za ka yi masa kenan, shikenan ka samu matsala. In kare da ya gifta ma kana tafiya a mota, shikenan ka ruɗe. In kaga kuturu ka ruɗe, in kaga gurgu ka ruɗe, in kaga mai wata irin halitta, to ya za ka rayu malam? Ta ina za ka rayu? Ba abin da zai sami. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. To ko aljani ne ya fito maka a zahiri a gida, ka zo ka tarar da aljanu, kai ka zo ofisin ka ga katon aljani baki da ƙaho da komai akan kujerarka a zaune ta ofis, na ruwanka da shi? Je malam, in ka ma firge da karanta ayatul kursi, in ya tashi ya tafi, kai kuma ka zauna ka ci gaba da kasuwa. Me zai same ka? Me zai same ka? Me zai same ka? Wallahi mutum bai da aƙida kamar firgitaccen mutumin da bai da aƙida, aƙidar take gurin bokaye, kamar firgitaccen mahaukacin kare ne da bai san inda zai ba. Duk abin da ya gani tsorata shi yake. Ina ruwanka da mutane? Allah ya samu dace. Ina bakin ciki in ga mutum bai da aƙida, bai dogara ga Allah ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja mana kunne akan kada neman abin duniya ya shagaltar da zuciyoyinmu, mu manta da lahira, mu manta da ayyuka na alkhairi, ya zama abin da muka sa a gaba kawai shine duniya, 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 ko za ka rasa lahira. Me yasa ba za ka haƙura da duniyar ba ka nemi lahirar? In ta kama dole, balle kuma za ka haɗa neman duniyar da neman lahirar da dogaro ga Allah. Neman duniya bai taɓa yin karo tauhidi ba. Me yasa ba za ka haɗa ba? Manzo sallam ya nuna mana, yake cewa lallai mala'ika Jibrilu ya jefa a cikin zuciyarsa Cewa babu wani mutum da zai fita da duniya sai ya cika arzikin da Allah ya rubuta masa. Lan yakhruja min ad-dunya, anna ahadan minkum lan yakhruja min ad-dunya hatta yastakmila rizqahu. Wallahi ɗayan ku ba zai taɓa barin duniya ba har sai ya cika duka arzikin da Allah ya rubuta masa. Wanda daga cikin magabata ya ce tawakkaltu fi rizqi ala Allah khaliqi, na dogara ga Allah mahalicci na gurin arziki na, wa aiqantu anna Allah la shakka raziqi, kuma na sami yaqini cewa Allah ne mai azurtawa. Wa ma yakum min rizqin, wallahi duk abin da yake na arziki na, falaysa yafutuni, ba zai taɓa wuce ni ba. Walau kana fi qa'il biharil awamiqi, ko da yana can ƙarƙashin teku mai zurfi. Sayati Allahu al-azim bi fadlihi, Allah zai zo da shi da falalarsa. Walau lam yakun min al-lisan bi natqi, ko da harshe bai furta ba. Haka dan uwa, dan me zaka damu akan neman duniya har ka rasa lahira saboda abin duniya? Dan me zaka sai da imaninka saboda dan samun abin da zaka ci ka sha ka sayar? Dan me zaka daga hankalinka akan arziki mai yawa? Wallahi duk wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci, mafi yawa kashi 99 cikin 100 da muke nan mun fi ƙarfin abin da za mu ci mu sha. Ci da sha dai muna iya siyan shinkafa mai kyau mu ci. 99 cikin 100 na waɗanda suke wannan bigire suke kasuwanci sun fi ƙarfin abin da za su sa a baki. Sannan sun fi ƙarfin sutura da za su sa, har yara daga cikinmu. Sai dai sauran burace-burace na duniya marasa amfani. To don me za ka biye wa zuciya ka rasa imani, ka rasa tauhidi, ka rasa dogaro ga Allah saboda waɗancan burace-buracen? Da mai babban mota da mai ƙarami duk abu ɗaya ne. Da mai ƙaramin yadi da mai babban yadi duk sutura suka saka. Da mai babban gida da mai ƙaramin gida duk abu ɗaya ne. Allah ya samu dace. Kuma wallahi duk abin da mutum zai yi ba zai tsallaka arzikinsa ba. Annabi Muhammad sallam ya ba mu labari, ya ce innal malaka yas'alu Allah azza wa jal, mala'ika yana tambayan Ubangiji lokacin da za a halicci mutum, ya Rab, ya Ubangiji, zakarun aw unsa, mace ko namiji? Sai Ubangiji ya hukunta abin da ya hukunta, mala'ika sai ya rubuta. Sannan mala'ika ya ce ya Rab, ajaluhu, ajalinsa. Sai Ubangiji ya hukunci da abin da ya so, nan ma a rubuta. Sannan mala'ika ya ce ya Rab, ya Ubangiji, rizquhu, arzikinsa. Sai Ubangiji ya hukunci da abin da ya so, sai mala'ika ya rubuta. Manzo Allah ya ce fala yuzadu fi amrin wala yunqas, ba za a ƙara wani abu ba a cikin wannan lamari, kuma ba za a rage ba. Na haka ‘yan uwa, mu dogara ga Allah, mu mai da al'amuran mu ga Ubangiji. Abubuwa suna nema su lalace, zarge-zarge na rashin tauhidi a cikinmu, zarge-zarge na an jefi wani ko an sa wani hannu ko an yi kaza ko an yi kaza, waɗannan duk a aji su, a koma a dogara ga Allah. A yadda Allah shi yake ba da ɗan kaɗan, Allah shi yake ba da mai yawa, Allah shi yake ƙwacewa, Allah shi yake bayarwa a lokacin da ya so, Allah shi yake talautawa, Allah shi yake yalwatawa, kuma Ubangiji shi yake ɗaukar rayuwa. Wanda ya mutu ajalinsa ne Ubangiji ya saukar masa da shi. Ubangiji shi yake karɓar rayuwa, a hannunsa take. Wani lafiyarsa ƙalau ke kwantawa da shi ba a tashi ba, wani doguwar rashin lafiya, duk wannan daga Ubangiji ne. Alkhairi da sharri daga gurinsa suke. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon dogaro ga shi. Ubangiji subhanahu wataala ya sauka mana rayuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki. ‘Yan kasuwa daga cikin ya Ubangiji ka tsare musu jarin su. Marasa jari daga cikin ya Ubangiji ka san mu ‘yan kasuwa ne, ya Ubangiji ka ba mu daga cikin arzikinka wanda baya karewa. Wannan gida da muke yin sallah a ciki, ya Ubangiji ka saka wa mai gidan da alkhairi, ka yalwata masa arzikinsa, ka kuma saka mai da gidan aljanna kamar yadda kai alkawari. Wanda ya gina wa Allah masallaci, Ubangiji subhanahu wataala zai gina masa gida a cikin aljanna. Mazauna wannan gida, Ubangiji ka sa musu albarka a cikin rayuwarsu da suke karɓar bakuntar mu kullum. Mu zo mu sallar juma'a, sai haƙura da fakin da motocin su masu ba mu guri mu sallah. Ubangiji subhanahu wataala ya sa musu albarka a cikin dukiyarsu. Duk wasu ƴan uwa masu taimakawa wannan masallaci, masu ba da gudunmawa, Ubangiji subhanahu wataala ya wuce musu gaba.
Dattijanmu na kasuwa, Ubangiji ka sa musu albarka. Jagororin ya Ubangiji ka kama hannayensu ka ɗora su akan abin da yake daidai. Shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya, Ubangiji ka karkato mana da su, ka dawo da su, su tausaya mana, su ji kanmu, kuma rayuwa ta sauƙi gaba ɗaya. Inna Allahu malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله منه وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه عبدك وحبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.